Akwai alama da take nuna maka cewa duniyar ka za ta yi kyau kuma lahirar ka ma za ta yi kyau. Idan ka dubi karantarwar manzon Allah, annabi duk ya mana ishara da su. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce alamar da take nuna maka duniyar ka za ta yi kyau, lahirar ka ma za ta yi kyau, kuma za ka samu dacewa da tuba. Alamar na ɗaya, al-imsaku an uyubin nas, ka kau da kai ga laifukan mutane. Wannan babban alama ce. Duk mutumin da bai kau da kai ga aibin mutane ba, laifukansu, ya zama shi damuwarsa sai an gano mai laifi a hukunta shi, to duniyar ba za ta mar kyau ba bare lahira. Dalili kuwa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci duniya, ya halicci mutane, ya batta hakan. Allah ya fi kowa sanin ana mai laifi, ya sani, amma duk da haka Allah ke rufe asirin mai laifi. So yanzu idan ka nuna kai sai ka hukunta, kai sai ka yi horo, kamar kana cin gyaran Allah ne, tamfar kana nuna Allah subhanahu wa ta'ala bai daidai ba. Amma in ka dubi naka aibu, kai ƙoƙarin gyara, to sai ka rabu da duniyar lafiya. Ta ce wal fikru fiha fa innahu man shagala bi aibi nafsihi, duk mutumin da aibun kansa ya ishe shi, fatuba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas. Yace wannan ya ji daɗi, wannan ya tsira. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa wailun liman nasiya aibahu, duk mutumin da ya manta aibunsa, ya manta laifinsa, wa tafarraga li uyubin nasi, ya zama ba shi da aiki sai bankaɗo aibun mutane. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce haza min alamati shaqawa, wannan alama ce ta nuna mutum ya taɓe. Kama annal awwala min amarati sa'ada, kamar yanda in mutum ya kau da kai ga aibun mutane, alama ce da take nuna ya ci nasara a rayuwar shi ta duniya kafin a je lahira. Idan ko mutum ya sa ido akan laifin mutane, to alama ce babba da take nuna cewa wannan mutumin ya taɓe. Allah ka tsare mu. A littafin Tariqul Hijratayn nan ma Ibn Qayyim al-Jawziya yayi magana, littafansa suna da yawa. Yana mujalla na farko shafin 270, ya ce abin da ya kamata ga musulmi